ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون.
ويقول المصنف رحمه الله: والمؤمن مأمور عند المصائب أن يصبر ويسلم ويسلم، وعند الذنوب أن يستغفر ويتوب.
ويسلم.
قال الله تعالى: فاصبر إن وعد الله حق واستغفر لذنبك. فأمره بالصبر على المصائب والاستغفار من المعايب. وقال تعالى: ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله ومن يؤمن بالله يهد قلبه. قال عبد الله بن مسعود رضي الله عنه: هو الرجل تصيبه المصيبة يعلم أنها من عند الله فيرضى ويسلم. فالمؤمنون إذا أصابتهم مصيبة مثل المرض والفقر والذل صبروا لحكم الله، وإن كان ذلك بسبب ذنب غيره، كمن أنفق أبوه ماله في المعاصي فافتقر أولاده لذلك، فعليهم أن يصبروا لما أصابهم. وإذا لاموا الأب لقروضهم ذكر لهم القدر.
ذكر له.
ذكر لهم القدر. والصبر واجب باتفاق العلماء، وأعلى من ذلك الرضا بحكم الله، والرضا قد قيل إنه واجب وقيل هو مستحب وهو الصحيح. وأعلى من ذلك أن يشكر الله على المصيبة لما يرى من إنعام الله عليه بها، حيث جعلها سببا لتكفير خطاياه ورفع درجاته وإنابته إلى الله وتضرعه إليه وإخلاصه له في التوكل عليه ورجائه دون المخلوقين.
الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan a nan gadon kaya a cikin garin Kano, a wannan yammaci na Litinin daren Talata, yau 21 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1436, wanda kuma yake daidai da 20 12 kai 12 ga watan 1 miladiya ta 2015, a wannan majalisi wanda muke karatu a cikin littafin nan mai suna Al-Furqan Baina Awliya'ir Rahman wa Awliya'ish Shaitan, wallafar Abu al-Abbas Taqiyuddin Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdul Salam ibn Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi rahimahullahu ta'ala. Kuma wannan shine darasinmu na 68. A gabanin shiga karatu akwai tambaya da wani ya rubuto, na dai manta tambayar a gida, amma dai ina tunawa abin da yake tambaya abu biyu ne. Na farko yana magana akan Wahshi, tambaya akan Wahshi wanda ya kashe Sayyidina Hamza a yaƙin Uhud, cewa wai da gaske ne an ce ya mutu a gidan giya. Da wani maganar ba gaskiya ba ce, ba wanda ya taɓa faɗar cewa ya mutu a gidan giya. Wahshi kusan kamar da aka sani dai ya musulunta. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya karɓi musuluncinsa, amma dai ya ce baya son ya riƙa ganinsa, saboda duk sanda ya gan shi zai riƙa tuna abin da ya faru ga baffansa Hamza ibn Abdul Muttalib radiyallahu ta'ala anhu. Saboda haka ya ce ya ɓace daga inda yake daina zuwa, amma dai ya karɓi musuluncinsa, saboda al'islamu ya jubbu ma qablahu. Duk abin da mutum ya yi da zarar kuma ya musulunta to shikenan, wa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Saboda haka Ubangiji ta'ala ya alkawarin duk wanda ya tuba Daga dukkan abin da yake babu laifin da ya kai shirka da Allah, bauta ma wani Allah. Duk wani laifi da za ka yi a duniya bai kai ka haɗa Allah da wani ba. Shi ne mafi girman laifuffuka da za a saba Allah da shi, ka yi shirka, ka yi kafirci, ka haɗa Allah da wani, ka daidaita Allah da wani. To ko shi mutum in ya tuba, ai Allah yana yafi masa. To kaga dukkan wani laifi kan da bai kai shirka ba, min babu auda, idan mutum ya yi shi Allah ya karɓi tubansa. To ita ko shi ko musulunci, da zarar mutum ya musulunta, to duk abin da ya gabatar a baya na laifuffuka, wannan musuluncin nasa duk ya rushe masa su, kamar bai yi ba ne, ya dawo sabo fil. Sai kuma abin da zai aikata bayan ya musulunta, to a wannan ne idan bai tuba ba Allah zai kama shi da wannan. Amma abin da ya yi aka lokacin jahiliyarsa kafin musuluntarsa, wanda ba a kama mutum da shi. Saboda haka Wahshi bayan ya bar halartar majalisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya koma gefe guda, amma dai abin shi karan kansa yana damunsa, kuma yana ta tunanin Allah ta'ala ya kawo wani lokaci, wato yana ta fatan Allah ta'ala ya kawo wani lokaci kamar yadda ya yi waccan aika-aikar lokacin yana kafircinsa, ya yi wani babban aiki kuma mai kama da shi bayan musuluntarsa. To yana nan sai ya ji an fara shelanta fita yaƙar Musailamatul Kazzab. Saboda haka sai ya ga cewa to ga wata dama da zai yi wani abu wanda yake kwatankwacin abin da ya yi lokacin kafin ya musulunta na laifi, yanzu kuma zai zo ya wani abu wanda yake na aikin alkhairi ne, aikin wato lada ne, wanda zai ƙara zama kafara gare shi. Saboda haka ya fita a waƙatul Yamama, yaƙin da aka yi tsakanin musulmi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da mabiya annabin ƙarya Musailamatul Kazzab. Kuma kamar yadda ya ce, shi buƙatarsa a wannan fitar Allah ta'ala ya sa su yi ido huɗu da Musailama. Shi ba kowa ne ya damu da shi ba kamar Musailama, shi ra'asul kufri din. Saboda haka ya fita irin yadda ya riƙa dakon Hamza ibn Abdul Muttalib a Uhud, haka ya riƙa dakon Musailama har sai da ya hango shi, wato duk ya hango shi a cikin wannan rugunsumin yaƙi. Saboda haka ya yi amfani da damar da yake da ita ta ƙwarewarsa wajen iya harbi, saboda haka ya harbe shi. To saboda haka yake ganin a rayuwarsa ya kashe ɗaya daga cikin manya-manyan waliyan Allah, shine Hamza ibn Abdul Muttalib. Sannan kuma gashi Allah ta'ala ya ba shi dama ya kashe ɗaya daga cikin manya-manyan kafirai azzalimai na duniya. To wannan ya sa ya ɗan samu nutsuwa. Saboda Musailama ya rasu a khilafar Sayyidina Uthman, kuma a Dimashq ya rasu. Saboda haka wani cewa wai ya mutu a gidan giya, wannan ƙarya ne, wanda ba tatsuniya ce, ba gaskiya ba ne. Tatsuniya ce wanda da alama ta fito ne daga waɗanda suka saba zagin sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda zai zagi Abubakar da Umar, ai dan ya zagi Wahashi, ai ba za ka yi mamaki ba. Saboda haka wace irin bakar magana ce ba su faɗa kan Sayyidina Abubakar da Umar ba. Saboda haka har za ka yi mamakin su faɗi wata magana akan Wahashi, wannan abu ne mai sauƙi. Sai tambayarsa ta biyu ta ma ina tuna cewa yana tambaya ne akan Hindu, cewa ta shin ya inganta cewa ta tauna hantar Hamza bayan an gama yaƙin Uhud, ko bai inganta ba. To na san watakila dalilin tambayar, watakila ya ji wani ya ce ya inganta, wani ya ce bai inganta ba. Ma'arufa magana ce ma'arufiya ce mashhura a cikin littattafan siyar, duk suna ambatatta. Imam al-Maghazi, Siyar al-Maghazi, Muhammad ibn Ishaq ya kawo ta a cikin littafin Sirar Nabawiyya daga Salih ibn Kaisan, wanda shi kuma ya ba da labarin abin da ya faru a Uhud da abin da ya biyo bayan kashe Sayyidina Hamza da sauran musulmi da aka kashe a wannan lokaci su wajen 70, da abin da ya faru kuma na yin musla da su, wato aka daddatsa wasu wani ɓangare na jikinsu ko aka yayyanke wani ɓangare na jikinsu, daga ciki har da Hamza ibn Abdul Muttalib, wanda A nan ne aka ce Hindu ta gatsa hantarsa ta furzar. To wannan ruwaya ce mursala, ruwaya ce mursala, amma ta fito daga bakin shi, daga shi Muhammad ibn Ishaq da salsala mai kyau har zuwa shi Salih ibn Kaisan. Salih ibn Kaisan ƙaramin tabi'i ne daga cikin tabi'ai, lokaci ɗaya suka yi karatunsu da Imam Zuhri. Sannan an ruwaito ita wannan kissar har ila Muhammad ibn Ishaq ya ambace ta daga wasu daban, kamar yadda Musa ibn Uqba, Musa ibn Uqba shi ma ma'arufi ne, shahararre ne wajen harkar magazi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da siyar, wanda yana daga cikin wanda Imamu Malik yake cewa magazi din Musa, magazi Musa ibn Uqba sahiha, wato abubuwan da Musa ibn Uqba ya ruwaito na yaƙe-yaƙen Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantattu ne. To shi ma ya faɗi wannan kissa ɗin. Akwai ta a cikin Musnad Imam Ahmad, wani hadisi na Amir ibn Shurahbil al-Sha'bi, ko kuma Ata ibn Abi Rabah, Ata ibn Sa'ib an Amir ibn Shurahbil al-Sha'bi, shi kuma daga Abdullahi dan Mas'ud, shi kuma ya ba da doguwar kissa na abin da ya faru a cikin, wato a yaƙin Uhud, wanda isnadin wannan akwai rauni ga isnadin. Rauninsa kuma shine inqita'i da yake cikinsa, akwai inqita a cikinsa, saboda Amir ibn Shurahbil lam yasma min Abdullah ibn Mas'ud. Wannan shine inqita'in. Wasu suna cewa akwai ikhtilatin shi Ata ibn Sa'ib, cewa ya ikhtilati, amma ruwayar Hammad ibn Zaid ce. Wannan ruwayar Hammad ibn Zaid an Ata ibn Sa'ib an Amir ibn Shurahbil al-Sha'bi an Abdullah ibn Mas'ud. Shi kuma Hammad ibn Zaid ya ji hadisin Ata ibn Sa'ib kafin ya ikhtilati, saboda haka wannan ba illa bace. Illar saka ce inqita'i, illar sa ita ce inqita'i. Saboda haka wasu suka hassana hadis wani isnadin li ghairihi, wato in ka hada shi da mursal din Salih ibn Kaisan da wasu marasil da suka zo, akwai wasu asani da waɗanda suna da rauni sosai, to zai iya zama hasan li ghairihi. Sannan abubuwan da dama da suka zo a cikin wannan ruwaya ta Abdullahi bin Mas'ud tana da shawahid, wasu ma a cikin sahihai. Saboda haka wasu suka hassana shi li ghairihi. Shi Ahmad Shakir ma sahaha ruwayar yayi gaba ɗaya, amma dai akwai kuskure wajen sahaha isnadin. Saboda haka in muka yi la'akari da wannan, muna iya cewa abin ya inganta cewa an tauna ɗin, bayan samun wannan daga manya-manyan masana sira kamar shi Musa ibn Uqba a cikin magazi ɗinsa ya yi jazmi da wannan, ya tabbatar da wannan. Kuma kamar yadda muka faɗa a baya cewa mutumin da yake cikin kafirci kafin ya shiga musulunci, musulunci ya ratsa zuciyarsa, ba abin da ba zai ba. Kada a manta yana da wani laifi da ya fi kowane irin laifi. Abin da yake ciki na bautar wani Allah da yi wa Allah kishiya ya fi gatsa hantar girma. To in har ka yarda cewa Hindu a wancan lokacin kafira ce, mushirka ce, to ba za ka yi mamaki ko don ta gatsa hantar wani wanda take ganin shi ne ya yi sanadiyar mutuwar mahaifinta da 'yan uwanta. Kun san a yaƙin Badar Hamza shi ya kashe mahaifinta Utuba da ɗan uwanta Rabi'a da Shaiba. Saboda haka ta fito da wannan damuwar cewa Hamza shi ya sanadiyar mutuwar yayyanta ko kannanta da kuma mahaifinta. Saboda haka tana ganin huce haushi, ba abin da ba za ta yi ba. Kuma wannan musla cewa an daddatsa waɗanda aka kashe, wannan ya tabbata a cikin sahihaini, an yi wannan musla ɗin. Har Abu Sufyan yake cewa lam amur biha wa lam tasuni, ba ni na sa ba kuma ban yi bakin ciki ba. Yace za ku ga an yi musula da gawawwakin mutanenku, ba ni ne na ce a yi ba, amma wannan bai bata min rai ba. Saboda haka ba wani abu ba ne don a ce haka ta faru kafin musuluntarta. Wanda duk ya san cewa kafiri kafin ya zama musulmi babu abin ya yi abin da ya fi komai girma. Babu zunubin da ya kai kafirci da Allah, babu zunubin da ya kai abin nan. To in har ka yadda ta yi shirka, ta yi kafirci kafin musuluntarta, to me zai hana ka yadda cewa ta gatsa hantar? Kuma wannan gatsa hantar in har Allah ta'ala zai yafe mata, Shirkar da ta yi, abin da ta yi bayan ta musulunta, zai a yafe mata, to sai a kuma yafe mata gatsa hanta. Saboda haka wannan ba wani abu ne. To galibi waɗanda ke ƙoƙarin su yi ta ɓata sahabbai, mazansu da matansu, su ne za su yi ta laliban irin waɗannan, har ma abin da mutum ya yi a jahiliya sai ya zama masa tashin hankali. Eh, ai a jahiliya ma ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. To aka ce za a bi wannan duk keke da keke, kaga ba wanda iya in aka koma mu kanmu iyayen mu can can can, wa ya san me aka yi? Eh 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 tunda dai dole dai musulunci zuwa ya samu ana maguzanci, ana abin. So haka ba wani abu ba ne. Dan haka kai dan kana ahlus sunna, kada ka ji wani abu dan ka tabbatar da wannan, tunda haka tabbatar da cewa kafin su musulunta shirka suke, bautar wani Allah suke. To me dan ka ce sun gatsa hantar wani musulmi? Ba wani abu ba ne wannan. So waɗannan dai su ne tambayoyin. Malam ya ce da mu: wal mu'minu ma'murun inda al-masa'ib an yasbira wa yusallim, wa inda adh-dhunubi an yastaghfira wa yatub. Mumini wanda ake umarta ne lokacin da wata musiba ta same shi da cewa ya yi haƙuri kuma ya sallama wa Allah. Sannan inda zunubi, lokacin da ya yi laifi, ya saba wa Allah da wani aikin zunubi, an yastaghfira wa yatub, ya nemi gafarar Allah ya tuba. Qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce: fasbir inna wa'dallahi haqq, taghfir li dhanbika. Ka yi haƙuri, ka yi juriya, lalle alkawarin Allah gaskiya ne, kuma ka nemi gafarar zunubinka. Kaga anan Allah ta'ala sai ya umarce shi abinda zai same shi na musiba, na ɓacin rai, na baƙin ciki, na tashin hankali mara daɗi, to ya haƙuri. Sannan idan wani laifi ya fito daga ɓangarensa, ya nemi istighfari, ya nemi gafarar Allah, ya nemi tuba wajensa. Wannan shine abin da ake umartar mumini. Idan wani abu ya same shi mara daɗi, ya haƙuri. Idan kuma ya yi laifi shi, to ya nemi gafarar Allah. Fa'amarahu bis sabri ala al-masa'ibi wal istighfari min al-ma'ayibi. Saboda haka musibar da za ta samu mutum ta rayuwa, musibar da za ta samu mutum ta rayuwa, wani abu ya fada kan dukiyarsa ko 'ya'yansa ko wani na kusa da shi, ko ya fada masa shi karan kansa, wata musiba ta duniya wacce zai ji zafinta, ya ji raɗaɗinta, to ya yi haƙuri. Sannan idan wata musiba ta same shi ta yayi wa Allah laifi, wanda ita ma musiba ce, to ita sai ya nemi gafarar Allah. Dukkaninsu musiba ce. Abinda duk mutum zai yi, zai fada cikinsa wanda zai cutar da shi, sawa'un a rayuwarsa ta duniya ko a rayuwarsa ta lahira, sunansa musiba. To amma musibar da take kauniya ce, duniyawiya ce, to abinda ake buƙatar mutum ya yi shine haƙuri. Amma musibar da take diniya ce, a addininsa ne ya samu matsala, to gafara zai yi, ba cewa zai yi haƙuri ya ci gaba da yadda yake ba. Kaga su waɗanda Ibnu Taymiyya yake magana akan su, su duk halin da suka samu kansu a haka Allah yake son su, za su ci gaba da wannan halin. Saboda haka in sun samu kansu cikin halin saban Allah, to za su yi haƙuri su ci gaba da saban Allah. To ba ana ake haƙuri ba. In almasa'ib ne sai a yi haƙuri, in alma'ayib ne, ai bubbuka su ne zunubai, sai a nemi gafarar Allah. To mala ya ce haka alqur'ani ya nuna, fasbir inna wa'adallahi haqq. Sai kuma ya ce wastaghfir li dhanbika. Ce wa qad qala ta'ala ma asaba min musibatin illa bi iznillah wa man yu'min billahi yahdi qalba. Ce babu wata musiba da za ta samu mutum sai da izinin Allah. Saboda haka duk abin da ya same shi haka Allah ta'ala ya rubuta ya kaddara, da izinin Allah ya faru gare shi. Saboda haka sai ya maida wa Allah al'amarinsa, ya sallama ga hukuncin Allah. Sannan kuma ya nemi tsabtace zuciyarsa da maida al'amarinsa zuwa ga Allah. Shine wa man yu'min billahi yahdi qalba, wanda ya imani da Allah, Allah zai shirya da zuciyarsa.
Saboda idan wani abu ne da ya shafi addininka, to yi ƙoƙari ka gyara zuciyarka, ka yi imani da Allah. Wannan imani da Allah zai haifar maka da shiriya a cikin zuciyarka. قال ابن مسعود: هو الرجل تصيبه المصيبة فيعلم أنها من عند الله فيرضى ويسلم. ابن مسعود dangane da waccan aya, ma asaba min musibatin, yace shine mutumin da wata da musiba za ta same shi, fa ya'lamu annaha min indillah, ya san cewa wannan musiba daga Allah take, fa yarda wa yusallim, ba haka ya yarda ya karɓi wannan abu da Allah ta'ala ya abin nan da zuciya ɗaya, sannan kuma ya sallama wa Allah ta'ala. Wannan a cikin tafsirin Ibn Jarir ya ruwaito wannan magana daga Alqama Ibn Zaid, ba daga Abdullahi dan Mas'ud ba. Haka yake a cikin tafsirin Ibn Jarir, kuma haka Ibn Jauzi ya kawo shi a cikin Zadul Masir. Amma anan Ibn Taymiyyah ya jingina shi zuwa ga Abdullahi dan Mas'ud, wallahu a'lam. فالمؤمنون إذا أصابتهم مصيبة مثل المرض والفقر والذل صبروا لحكم الله، وإن كان ذلك بسبب ذنب غيرهم، كمن أنفق أبوه ماله في المعاصي فافتقر أولاده لذلك، فعليهم أن يصبروا لما أصابهم، وإذا لاموا الأب لحظوظهم ذكر لهم القدر. ما ليتي فالمؤمنون إذا أصابتهم مصيبة، مؤمني duk lokacin da wata musiba ta same su, kamar rashin lafiya, kamar talauci, kamar ƙasƙanci, wato mutum yana cikin ɗaukaka ya zo ya samu kansa inda ake masa wulaƙanci, sabaru li hukmillah, to sai su yi haƙuri ga hukuncin Allah, su fahimci haka Allah ta'ala ya hukunta a wannan lokaci. Za ka abin da zai cece su ko ya ƙara musu matsayi a gurin Allah shine haƙurin da za su yi, shine haƙurin da za su yi. Wa in kana zalika bi sababi dhanbi ghairihim, ko da hakan ta faru gare su saboda laifin wasu ba su ba, wasu ne suka yi laifin, amma da musibar ta tashi sai ta sami wanda bai yi laifin ba, to haƙuri ake yi. Kamar dai yadda muke ciki yanzu, ba kowa ne a Najeriya ya laifi ba, wasu suna nan a kan bin tafarkin Allah, kullum suna neman abin da zai ƙara kusanta su ga Allah, suna neman yardarsa. To amma tun da ɓata garin su suka fi yawa, ɓarnar ita tafi yawa, ɓarnar ita tafi yawa, da musibar ta zo sai ta haɗa kowa da kowa, sai ta haɗa kowa da kowa. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan musiba ta yi yawa, idan barna ta yi yawa, to in musiba ta zo sai ta haɗa kowa da kowa. Sannan Allah ta'ala ya tashi kowa kuma akan niyyarsa. Shi yasa za ka ga wani lokaci wanda shi yake jawo ma sai ya jima shi abin bai kai kansa ba, wani kuma da yake gefe ba ruwansa kuma abin yana ta shafarsa. To shine malam yake cewa to ɗabi'ar mumini a irin wannan yanayi shine yayi haƙuri da hukuncin Allah, ko da kuwa musibar da ta same shi ba shine sanadiyar ta ba, ba shi yayi wa kansa sanadiyar wannan musiba ba, sai ya haƙuri da hukuncin Allah, wannan shi ma alkhairi ne gare shi. Malam yayi misali ya ce kaman anfaqa abuhu malahu, kamar wanda yana da dukiya mai yawa, ga ‘ya'ya Allah ya bashi, amma mahaifinsa ya riƙa kwasar dukiyar tashi yana ciyar da ita fil ma'asi, wajen saɓon Allah. Ya nuna masa shi uba ne, saboda haka yana da ƙarfi, yana da iko akan dukiyarsa, haka ya riƙa ɗaukar dukiyarsa yana kashewa a cikin saɓon Allah. Faftaqara auladuhu lidhalika, ‘ya'yansa suka zo daga baya suka shiga talauci. Wannan magana Ibn Taymiyyah za ta wannan wajihi ya zamana anfaqa abuhu maluhu, damirin ya koma zuwa ga man, zuwa ga man da ya fara faɗa, kaman anfaqa, Ya zama dukiyar ta ɗan ne, amma ɗan bai ankara ba, uban ya salwantar da dukiyar wajen saɓon Allah. Damirin kuma zai iya koma zuwa ga uban. Kaman anfaqa abuhu malahu, ay malal abi ɗin, wato uba ne yana da dukiya, ya lalata dukiyar wajen saɓon Allah. Ga ɗansa, maimakon ya kasance ɗan nasa ya gaji dukiya daga wajen mahaifinsa, wanda shi kuma za ta amfani 'ya'yansa, jikokin shi wannan mai dukiya, sai ya zama da uban ya lalata dukiyar wajen saɓon Allah. Shi kuma ya taso ba shi da komai, 'ya'yansa suka tashi cikin talauci. Shi ma wannan zai ɗauki wannan wajihin. Faftaqara auladuhu lidhalika, saboda haka 'ya'yansa suka shiga talauci saboda wannan, suka shiga talauci saboda wannan. Kaga ba su suka yi sanadiyar aukawa cikin wannan talauci ba, illa aikin ubansu. To fa alaihim an yasbiru lima asabahum, to tilas ne a kansu su yi haƙuri saboda abin da ya same su. Wa idza lamul aba li hududihim zukira lahum alqadar, ko da za su zargi uban saboda ya salwantar musu da rabansu daga cikin dukiyar, to sai a tunatar da su kaddara. Haka Ubangiji ya hukunta, dukiyar nan ba za ta shiga hannunku ba, zai karar da ita a cikin saɓon Allah, ya zamana kuma Allah ta'ala ya masa hisabi a kanta, ko kuma za ku tashi cikin talauci da babu, don haka Allah ta'ala ya rubuta muku. Sai a tunatar da su wannan, shine zukira lahum alqadar. Da sanda za su zargi uban, sai ba dan ubansu ya yi wasa facaka da dukiyar nan wajen saɓon Allah ba, yana raba ta ga 'yan bori da makaɗa da 'yan tauri, shi ba don haka ba, to da ya kasance wannan dukiya yanzu muna cikin ni'ima. To sai a gaya musu a'a, haka Allah ya kaddara, babu yadda za ku yi haƙuri. Wannan shine ake kira as-sabr. To kaga duk wanda wani abu ne da zai same ka mai raɗaɗi, wanda zaka ji zafinsa, zaka ji ciwonsa, wanda wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. Abin da yake da zafi da ciwo, in ya same shi ji ciwo, ya ji zafin. Wannan ba a kama mutum ko a zarge shi don menene abu kaza ya same shi ya ji zafi. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. Annabi Yaqub alayhi salam ya ce wa asafa ala Yusuf wa biyaddat aynahu min al-huzn wa huwa kadhib. Annabin Allah ne. Shi yasa al-Hasan al-Basri lokacin da ɗansa ya rasu aka gan shi yana zubar da hawaye, aka ce a'a, yanzu malam duk zuhudinka da gudun duniyarka kuma ka riƙa kuka saboda mutuwar ɗanka. Ya ce ban kai annabi Yaqub ba, ban kai annabi Yaqub. Shi ai ba cewa aka yi ba ɗansa ya rasu, amma kuma ya yi kuka, ya yi baƙin ciki, har ma ya nuna takaicinsa, wa asafa ala Yusuf. Saboda haka wannan ba shi ne matsalar ba. Matsalar ka ƙi sallamawa da cewa wannan abu daga Allah yake, wanda har wannan ya kai mutum zuwa ga at-tasakhut, ka zama kana fushi da kowa, duk inda aka ganka ba walwala, ba sakin fuska, ba ka kula jama'a, ba ka shiga jama'a, ko ka gudu ma ka ƙaurace wa jama'a saboda wani abu da damuwa ya same ka, ko ka shiga faɗa da mutane. Sun wani in wani abu ya same shi to kowa ya taɓa shi kuma za su yi faɗa. To duk wani alamar rashin mayar da abu ne daga zuwa ga Allah. Ko ya zama na akwai ashakwa, duk inda ya zauna sai ya yi maganar ya gaya mutane, yanzu a ce kamar ni, a ce ni ne abu kaza yanzu zai faru gare ni, ka duba maka gani dan Allah wani. To kaga wannan shakwa, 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 yana ga yana da watakila wasu sawabi ko yayi kaza yayi kaza yayi kaza, kuma a ce an jarrabe shi da wannan. To wannan duk alama ce ta cewa ba haƙuri. Ko ya riƙa amfani da gaɓoɓinsa wajen saɓan Allah, ya kasa riƙe gaɓoɓinsa. Dan daman a haƙuri, abinda ake nufi da haƙuri, haƙuri kamar yadda Ibn al-Qayyim yake cewa yana tsayuwa akan turaka guda uku ne. Haƙuri lokacin da musiba ta samu mutum, zai habsun nafsi an tasakhut bil maqdur. Mutum ya kame ransa, ya tsare zuciyarsa, kada ya riƙa nuna damuwa da ɓacin rai saboda abin da Allah ya kaddara masa. Wannan turki na farko kenan. Sannan habsul lisani an shakwa, ya riƙe harshensa, kada ya saki harshensa duk inda ya zauna, banda faɗar abin da ya same shi ba abin da yake. Kana gaya mu kuma waɗanda ba su yi maka komai ba, ba su iya komai ba. Sannan abu na uku shine hafsul jawarihi anil ma'siya, ya riƙe gabansa kada ya bari su saba wa Allah, kamar waɗanda za su riƙa marin fuskarsu, ko su riƙa yaga taguwarsu, ko ya riƙa dukan gini da garu saboda wai. To waɗannan turaka guda uku, ya danne zuciyarsa anil tasakhut bil maqdur, ya danna harshensa anil shakwa, sannan ya danna gaɓoɓinsa anil ma'asiya. Akan waɗannan turaka uku haƙuri yake tsayawa. Da mutum ya samu wannan, to ya samu asabar. To kuma as-sabru wajibun bi ittifaqil ulama. Wannan haƙurin ba wai mustahabbi ba ne, in ka ga dama ka yi haƙuri, in ka ga dama ka kai haƙuri. A wajibi ne, wajibi ne ga mutumin da abu ya same shi ya haƙuri. Wannan malamai ba su yi saɓani ba akan as-sabru alal masa'ib. As-sabru alal masa'ib wajibi ne ko wajibi? A'a, malamai sun yi ittifaki akan wajibi ne. Wa a'la min zalika ar-ridha bi hukmillah. Abinda yafi wannan ɗaukaka, yafi wannan girma, shine yarda da hukuncin Allah. Saboda haka akwai as-sabru alal masa'ib, akwai kuma ar-ridha bi qada'illah, ar-ridha bi hukmillah. Wannan mataki ne na biyu wanda yana sama da matakin haƙuri. Matakin haƙuri shine abin da muka ambata, ar-ridha bi qada'illah, ka yarda zuciyarka ta yi sanyi, amma kasa tantancewa kai ne abin ya faru gare ka ko ba kai ba ne. An zo an same shi, an yi masa rashi, amma an zo gurin ana ba a gane waye ma aka yi wa rasuwa ba, saboda babu alamar abin a fuskarsa. Ɗan abubuwan ɗan kujuba kujubarsa bai daina ba, duk ya ci gaba da yi. To wannan mataki ne sama da matakin asabar. Asabar wannan za a iya asabar. Kuma asabar yana faruwa ne, ana kiran abin sabr inda sadmatul ula, kamar da annabi ya ce innama sabru inda sadmatul ula. Wato da lokacin da abin ake cikin jin zafinsa, to a lokacin ne ake cewa haƙuri. Amma an yi abu ya shekara 100, abin ya shekara 10, ya shekara 15, 20, an ga ka dawo ka murmure ka ci gaba da walwala, kuma ka ce ai mun yi haƙuri. Baya kuma can an yi ta talailayinka, ana ta tarairayo ka, an rasa kanka, sai da aka daɗe aka daɗe aka ɗau lokaci, sannan kuma ka ce ka yi haƙuri. A ba shi ba ake magana, ba shi ba ake magana. To wannan mataki na haƙuri mataki ne mai kyau, kuma alkhairi yake haifarwa. Wannan haƙuri wannan da muke magana har ila yau shine as-sabrul ikhtiyari, ba al-ittirari ba. Sabrul ikhtiyari. Akwai as-sabrul ittirari wanda baya ɗaukaka darajar bawa kamar yadda as-sabrul ikhtiyari zai ɗaukaka darajarsa, bal ma bawa yana tarayya da dabbobi a kansa. Asabrul ikhtiyari, asabrul ittirari, mutumin da wani abu ya same shi wanda babu yadda za a iya dawowa da kansa, ya rasa wata gaba shi misali a ta jikinsa, ko wani nashi ya rasu, ba zai dawo da shi ba.
Nan ko ya so dole dai dole ya zai yi to yana da abin da zai yi, ba abin da zai yi. Wannan dabba ma haka take. Ka ji yunwa baka samu abinci ba, ya za ka yi? Dole ne ka nema, ka nema, ka rasa. Wanda za ka kwata ma ka sata ka ci baka samu ba, ka ce ka haƙura, to ya za ka yi? To na'am, wannan haƙuri ne idan baka nuna tasakhud da sauransu ba. Amma ko dabba ma haka ne, dabba ma. Amma as-sabrul ikhtiyari wannan shine sama a cikin nau'uka biyu na haƙuri. Sabrul ikhtiyari shine abin da kake da ƙudura a kansa, amma saboda Allah ya ce baya son ka yi, ka kame hannunka, ka yi haƙuri baka saba Allah ba, duk da kana da ikon ya baka damar, ga saban Allah nan kusa da kai, in ka ga dama za ka yi, amma ka danna zuciyarka ka ƙi. Wannan ma mataki ne na haƙuri. Ka yi haƙuri ka yi wa Allah biyayya, ka yi haƙuri ka jure ka bi Allah ta'ala. Shi ma wannan Allah ya baka wani ɓangare na hurriya na mashi'a da in ka ga dama kana iya bautsewa kamar da wasu suka bautse, amma ka ƙi barin hanyar Allah ka tsaya a kanta. To kaga wannan sabr ne ikhtiyari. To wannan kana da daraja fiye da wanda ya yi wancan haƙurin. Za a iya yi wancan haƙurin ya yi, amma ba zai iya wannan haƙurin ba. To shi kansa sabr ala ta'atillah, kai haƙuri akan biyar Allah, shi ma matakai ne. Akwai wani yana sama da na wani. Yanzu wanda zai yi a alwala da ruwan sanyi a lokacin zafi, ya yi sabr ala ubudiyatillah, ko ba haka ba? Ya bauta Allah, ya haƙuri, tunda ya bai bari shaidan ya ci galaba a kansa ba, ya zama cikin wanda ba sa sallar, yana alwala yana sallah da amma ka duba a lokacin zafi ne yayi da ruwan sanyi, zai zama daidai da wanda ya kula da harkar alwalarsa a lokacin sanyi da ruwan sanyi? Ba za su zama ɗaya ba. To dukkaninsu sun yi Asabar ala ta'atillah, amma wancan yafi. Shi yasa cikin waɗan abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za su shigar da bawa aljanna, akwai asabru alal makarih, da cika alwala lokacin da ake tsananin mukumukun sanyi, kamar irin lokacin da muke ciki. Ya zama na ka tsaya kai alwala cikin nutsuwa. A cikin gine-gine muke a ban ɗaya, amma fa alwala fa ba ma iya yin ta yadda ya kamata. Bare kana cikin fili haka ba wani gini, ka tsaya kai alwala da ruwan sanyi. To wannan karan kansa yana daga cikin abin da yake kankarewa bawa laifinsa. To shine mala ya ce wa a'la min zalika rida bi hukmillah. Mafi girman abin da ya faka shine yarda, yarda da hukuncin Allah, abin da Allah ta'ala ya hukunta mutum ya yarda da shi. Warrida qad qila innahu wajib. Shi rida din kansa wasu sun ce wajibi ne, amma wannan sun tsananta, sun tsananta. Wa qila innahu mustahab. A nuskar kan mai karatu, wa qila huwa ko huwa mustahab wa huwa sahih. To ni na ba haka ba ne, amma dai yadda yake din ba kuskure ba ne a ma'ana. Kuma Ibnu Taymiyya ma yana rinjayar da wannan cewa wa qila innahu mustahab, kuma wannan shine sahihi, cewa ar-rida bi qada'illah mustahabbi ne, mataki ne na uku bayan matakin sabr, mataki ne na biyu bayan matakin sabr sai mataki na rida. To rida din kamar yadda muka ce shine za a ga walwala a fuskar ka bayan kuma gashi ka wani abu ya same ka, a ganka a nitse, a ganka babu alamar wani ɓacin rai ko tashin hankali a fuskarka. Jiya mun dubo babban malamin mu Sheikh Abubakar Jibrin, wato kana ga fuskarsa ka san akwai arriza bi qada'i. Wallahi mu da muka je masa jaje mun fi shi damuwa wallahi. Wato Yanayin da na gan shi a ciki da sakina da nutsuwa abu ne da duk wani mumini zai masa gifta, zai so shi ma a ce yana da irin wannan, ko kaɗan babu wani abu a cikinsa. Tuma da aka yi gobara, duk abin da daga shi sai rigar bacci a cikinsa, komai na shi, babu abin da ya fi tashin hankali irin littattafai. Amma kalmominsa da yake yi a gurin suna nuna arrida bi qada'illah, suna nuna arrida bi qada'illah. Haka muke masa tsammani. Malam ya ce wa a'la min zalika an yashkura Allah 'ala al-musiba, wa a'la min zalika an yashkura Allah 'ala al-musiba. Ce kuma abin da yafi ar-rida bi qada'illah, mutum ya gode wa Allah bisa musibar da ta same shi. Wato ya ma ba wai kawai ya ma, a'a, ya ma riƙa godiya, ya ɗauki musibar almihna ɗin ta koma minha, ya ɗauke ta wata kyauta ce Ubangiji ya masa, ya ɗauka saboda ma abinda ma ya sa wannan ya sami saboda Allah yana son shi, saboda yana ƙaunarsa. Lima yara min in'amillahi alaihi biha, saboda zai riƙa ganin wannan musibar ni'ima ce Allah ya masa. Haithu ja'alaha sababan li takfiri khataya, ta inda Allah ta'ala ya sanya wannan musibar ta zama sababi da zai sa Allah ya kankare masa laifuffukansa. Sai yana da kurakurai, Allah ya jarrabe shi don ya kankare masa laifuffukansa. Wa rafi darajatihi, ya ɗaga darajarsa, matsayinsa. Wa inabatihi ila Allah, ya sa masa komawa zuwa ga Allah. Wa tadarru'ihi ilai, ya sa shi ya riƙa mai da wato kantar da kansa zuwa ga Allah. Wa ikhlasihi lahu fi tawakkuli alai, ya zama mai ikhlasi wajen dogaro ga Allah. Wa raja'ihi duna al-makhluqina, ya zama wajen hakanan da wajen fatansa a wajensa, sa tsammani ba a wajen mahalukai ba. To wannan shine mataki na ƙoli. Bayan matakin asabar, arrida, sai ashukur, ba alal ni'ima ba, alal niqma, ba alal minha ba, alal mihna. To kaga wannan mataki kam ba kankani ba ne, sai manyan waliyan Allah. To kamar yadda Ibn Taymiyyah yake faɗa a gurare daban-daban a littafansa cewa bawa daman ya taƙallabu ne baina ni'matin yajibu alaihi shukruha wa niqmatin yajibu alaihi sabru, yajibu sabru alaiha. Bawa baya da'iman ya taƙallab, ko da yana cikin ni'ima ko yana cikin jarraba. In baya nan ba yana nan, in yana nan, in baya nan yana nan. An-ni'ma qaiduha ash-shukru, abinda zai riƙe masa wannan ni'imar ya dabe ya da tsayar masa da ita ta dawwama tare da shi shine ash-shukr. La in shakartum la azidannakum. Ash-shukr shi kuma yana tsayuwa akan turaku guda uku, kamar yadda Ibn Qayyim yake faɗa, Wabilus Sayyib. Turake guda uku godiya ga Allah. Na farko, al-i'tirafu bi hadhihi an-ni'mati batinan, daga zuciyarka ka yadda cewa ni'imar nan daga Allah take, ba dabararka bace, ba wayanka bane, ba ƙoƙarinka bane, ba kujuba kujubarka bace, ba inda ma utitu ala ilmin indi ba. Ka riƙa ganin kai ka tashi kai wa kanka wannan gatan. Akwai waɗanda suke irin wannan, in ga Allah ba shi sai ce kaga ba a banza fa na fa sha wahala fa kafin in sa wato wahalar sa ce. To ka ji cewa in wahala akwai wanda ya fi shi shan wahala ko bai samu ba, in wahala tana bayarwa da wani ya fi shi. To na farko al-i'tirafu biha batinan, tun daga zuciyarka ka ji daga Allah abin da yake, ba kai kai wa kanka ba. Sannan wa tahaddathu biha zahiran, Zahirinka kuma ka riƙa faɗar cewa wannan ni'imar daga Allah ne, kamar yadda Allah cewa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. To galibinmu natahaddathu bil musiba wala natahaddathu bin ni'ma. Sai ka ga ɗan kasuwa yayin da Allah ya buɗe masa samu, yana samu, baya so ma a sani yana samu. Eh, sirri ne. Sai ka ga har ma wanda ba sun haɗa harka da shi ba ta kaso ba kaso, wataƙila malaminsa ne wataƙila, amma ba za ka ji yana buɗe baki a gabansa yana gode wa Allah ba. Ya ce alhamdulillah, kasuwanci kam 'yan kwanakin nan Allah ya kawo mana kasuwanci, alhamdulillah. Ba zai ba. Kuma ba komai ya ja wannan ba, wai kada wani abu ya tashi a ɗan ce to ko za ka taimaka, shi kenan ba, shi ne fa. Dan akwai waɗanda ko sutura ba sa canzawa, ba zai yarda ya canza motar hawansa ba, ballantana a ga ya sake gida, wai ka a fahimci yana samu. To wannan bala'i ne. Ana son a ga alamar Allah ya maka ni'ima. Inna Allah yuhibbu 'abdan idza an'ama alayhi an yara athara ni'matihi alayhi. Allah yana son wannan, ya ga alamar ni'imar da Allah ya bawansa a jikinsa. To shine at-tahaddathu biha zahiran, wannan tirke ne na shukru ni'matillah. Sannan kuma tirke na uku shine at-tasarrufu biha fi ma yurdillah. Ni'imar da Allah ta'ala ya bashi ya zama na yana sanya ta cikin abin da zai yarda masa da Allah, zai samu masa yarda Allah. Kada ya sa ta a cikin abin da zai zama masa hushin Allah, zai jawo masa hushin Allah. Kada ya riƙa saban Allah da wannan ni'imar. In dukiya ce, ya ciyar da ita inda Allah zai yarda da shi, ba abin da Allah zai fushi da shi ba. Idan shugabanci ko mulki Allah ya bashi, ya tabbatar ya yi adalci a cikinsa. To waɗannan rukunai guda uku suke riƙe da shukur. Idan aka same su to an samu ashukur. To ko bawa ya zama cikin ni'ima ko ya zama cikin jarraba. In ya zama cikin jarraba shi kuma wajibi ne ya yi haƙuri. Wajibi ne ya yi haƙuri. Shi kuma haƙuri mun faɗa kan abin da shi ma rukunan da yake tsayuwa a kansa. Habsun nafsi an tasakhut bil maqdur, sannan habsul lisani an shakwa, sannan kuma habsul jawarihi an al ma'siyah. Waɗannan rukunai uku su kuma a kansu ne haƙurin zai ginu. Idan aka samu ɗaya ya tan ya abin da ya kare ko ya fita, to abin ɗin zai yi ta rawa. To kamar yadda Sheikhul Islam yake faɗa, kamar yadda Ibn al-Qayyim yake faɗa a cikin littafinsa Shifa'ul Alil, haƙuri ba zai yiwu ba sai da godiya. Ash-shukru yastalzimu as-sabru yastalzimu ash-shukr. As-sabru yastalzimu ash-shukr wa la yakunu illa bihi. Fa idha dhahaba ash-shukru dhahaba as-sabr. Idan mutum mai haƙuri ne akan abin da Allah, to kuma ya riƙa gode wa Allah. In ya haƙuri akan musibar, ya gode wa Allah. Idan babu godiyar Allah ɗin, haƙurin ma zai tafi. Kamar yadda shi kuma as-sabru al-abin ash-shukru yastalzimu as-sabr. Ash-shukru yastalzimu as-sabr. Haƙurin shi ma yana buƙatar abin nan, godiyar tana buƙatar haƙuri. Kuma ba za ta samu ba ita godiyar idan babu haƙurin. Kuma duk sanda aka rasa haƙurin, za a nemi godiyar ma a rasa. Saboda haka kullum minhuma yastalzimu al-akhar, da as-sabr da ash-shukr, kowanne yana buƙatar ɗan uwansa. Wanda Allah ta'ala ya bashi dukiya ko ya bashi wata ni'ima, yana buƙatar ya gode wa Allah. Dole ne sai ya yi haƙuri wajen yi wa Allah ɗa'a da kauce wa soye-soyen zuciya da ruɗin duniya da shaiɗan. Sai ya danna zuciyarsa daga kan wannan don ya tafiyar da ni'imar nan tashi da Allah ya masa akan abin da zai ja masa yarda Allah. Kaga ashe akwai buƙatar haƙuri ko da mutum yana cikin ni'ima, haƙuri. Don babu haƙuri to za a rasa Za a rasa godiyar Allah kuma. To shine malam anan yake gaya mana cewa godiya akan musiba tana faruwa da yayin da bawa ya hararo cewa musiban nan ni'ima ce Allah ya masa, don ya kankare masa laifuffukansa, ya daga matsayinsa, ya daga darajarsa a gurinsa, ya sa masa inaba da komawa zuwa ga Allah da dogaro gare shi da kaskantar da kai gare shi. Sai malam ya ce wa amma ahlul ghayyi.
وأما أهل البغي والضلال فتجدهم يحتجون بالقدر إذا أذنبوا واتبعوا أهواءهم، ويضيفون الحسنات إلى أنفسهم إذا أنعم عليهم بها، كما قال بعض العلماء: أنت عند الطاعة قدري وعند المعصية جبري، أي مذهب وافق هواك تمذهبت به. وأهل الهدى والرشاد إذا فعلوا حسنة شهدوا إنعام الله عليهم بها، وأنه هو الذي أنعم عليهم وجعلهم مسلمين وجعلهم يقيمون الصلاة وألهمهم التقوى، وأنه لا حول ولا قوة إلا به، فزال عنهم بشهود القدر العدم والمن والأذى. وإذا فعلوا سيئة استغفروا الله وتابوا إليه منها.
Na'am. Wa amma ahlul ghayyi ba baghi ba, ka gyara, saboda al-ghayyu tare suke da dalal, ma dalla sahibukum wa ma gawa. Shi yasa can yace al-huda war rashad. Rashad shine ar-rushd, al-ghayy. Wa amma ahlul ghayyi wad dalal fatajiduhum yahtajjuna bil qadari idha aznabu wattaba'u ahwa'ahum. Ce amma waɗanda suke ma'abota wato ɓata ko sani a take sani da ma'abota ɓata wanda suke yin abubuwa da kai ba da ilimi ba, fayatajiduhum yahtajjuna bil qadri idza aznabu wattaba'u ahwa'ahum, sai ka same su suna hujja da kaddara duk lokacin da suka yi zunubi suka bi san zuciyarsu, sai su ce kaddara ne. Wa yudifuna alhasanati ila anfusihim, amma idan suka yi aikin ƙwarai to ba za su ce kaddara ba ne, sai su riƙa jingina kyawawan ayyuka zuwa ga kawunansu. Idza an'ama Allahu alaihim biha, idan Allah ya musu ni'ima suka zama masu kyautata aikinsu, sai su riƙa ganin su suka yi. Amma idan wani abu ne suka yi na laifi da bin son zuciya, sai su ce kaddara ce. To kaga wannan abu ne da ake yi da son zuciya da ganganci da jahilci da bata. Kama qala ba'd ulama, kamar yadda wani daga cikin malamai yake cewa anta inda ta'ati qadariyun wa inda al-ma'siyati jabari. In kai aikin ƙwarai kai a gurin da'a to kadari ne, ma'ana kadari tansibul qadra ila nafsik, kai zaka zama kai ne mai kaddarawa, kai ka kaddarawa kanka da'ar, sai ka riƙa alfahari da wannan, kana jiji da kai, kayi kaza kayi kaza, sallaitu wa sumtu wa qumtu. Amma wa inda al-ma'siyati jabari, amma in kayi ma'asiya sai ka jingina kaddarar ga Allah. In kayi da'a ka jingina kaddarar ga kanka, shine kadari. In kuma kayi abin nan sai ka jingina kaddarar ga Allah, wato kai tilasta ka aka yi, ma'ana haka ka samu kanka ba yadda ka iya. Ce Allah ne ya kaddara, ya zan yi? Ku yi addu'a, in Allah ya kaddara in tuba sai in tuba. Amma in aikin kirki yake ba ya cewa daga Allah ne, sai ya riƙa ganin shi yake yi wa shi yake yin wannan abu. Ayyu mazhabin wafaqa hawaka tamazhabta bihi, duk mazhabar da ta yi daidai da son zuciyarka to shi zaka riƙe. Akwai 'yan ƙadariya, akwai 'yan jabariya. Saboda haka idan gurin da kake ganin ya yi daidai da son zuciyarka ne sai ka ce kai ƙadari ne, in kuma jabariya ce ta yi daidai da son zuciyarka ka ce kai yau jabari ne. To kaga wannan alama ce ta ɓacewa da taɓewa da lalacewa. Wa ahlul huda war rashad, amma ma'abota shiriya, idza fa'alu hasanatan shahidu in'ama Allahi alaihim biha, duk sanda suka aikata wani kyakkyawan aiki to suna halartowa a zuciyarsu cewa Allah ta'ala shi ya ni'imta su da wannan. Wa annahu huwa allazi ja'alahum muslimina, shine ya sanya su su zan musulmi. Wa ja'alahum yuqimuna as-salata, shi ya sanya su su zan masu tsayi da sallah. Wa alhamahum at-taqwa, shi ya kinsa musu tsoronsa. Wa annahu la haula wala quwwata illa bihi, Kuma su dinga ganin cewa ba su da wata dabara, ba su da wani ƙarfi nasu na kansu sai tare da Allah, sai wanda za su samu a dalilin Ubangiji. Fazala anhum bi shuhudil qadari al'ujub wal mannu, saboda sun halarto kuma cewa komai Allah ta'ala ne ke kaddarawa, mai daɗi ko mara daɗi, mai kyau ko mara kyau, da'a su ko ma'asiyar su. To wannan zai sa su daina jin jiji da kai, su daina almannu, su daina gori. Wa idza fa'alu sayyi'atan, idan kuma suka aikata wani mummunan abu, istaghfirullah, sai su nemi gafarar Allah, wa tabu ilaihi minha, su nemi Allah ta'ala ya yafe musu daga wannan laifi. To wannan shine bambancin waɗanda suke kan shiriya da waɗanda suke kan bata. Bambancin waɗanda suke kan shiriya, su suna yarda da cewa abinda suke kai na shiriya daga Allah ne, shi yake taimaka musu akan abinda suke yi na bautar Allah. In ya daina taimaka musu, ya cire hannunsu, to su ma suna iya bacewa. Saboda haka da ikon Allah ne suke wannan. Lokaci yayi, dole in tsaya a nan kafin ya fara nuna muku. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.